Allah ku shigo, kun ga ku zazzauna da Allah.
Alaikum.
Amin alaikum. Ku zauna. Bari in shiga in fito ko? Bari in je in gani.
Lafiya na ga kin ruɗe haka? Ina mara lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ya same shi?
Yau na ga abin mamaki. Wanda na fita na bari a cikin gidan nan yana karkawar ɗari saboda zazzaɓi. A ce wai har ya samu sauƙi ya fita?
Kadda in ce mijinki da muka bari bashi da lafiya. Anya shine ya fita kuwa?
Wallahi shi ne ya fita. Kin ga har cikin ban ɗaki na duba saboda in tabbatar da cewa yana nan ko baya nan, wallahi baya nan ya fita.
Wani? Stop there.
Tanimu.
Me ka ci garin nan?
A'a, kamar ya me ya kani garin nan? Na zo ganin matar ɗana mana, kamar yadda kai ma ka zo ganin matar ɗanka.
Ba matar ɗanki ba dai. Matar da ɗanki yake so zai aura. Haka zaki ce.
A'a. Wace irin magana ce wannan? Ali yana da aure mana. Yanzu ma a gidanta na sauka matar tasa. Cefane ma na jeyo mata, ta nemi yaron da zai mata cefane bai zo ba, shine nace ta kawo in je in yi mata cefane.
Ban gane ba.
Kamar yaya?
Wai kina nufin Ali yana da aure?
Ali yana da aure mana. A'a.
A'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Yaya Ali zai mana haka? Na fi sati a garin nan da nufin ni ne zan nema wa Ali auren da zai a daidai wannan lokacin, kuma sai a samu labarin cewa yana da aure?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ya wannan yaron zai mana haka?
Look wani, yanzu abin da za a yi. Ki bari kawai ni yanzu ki zo mu je inda na sauka, in ya so mai magana a can.
To ina jin ka. To shi kenan.
I'm going to deal with him.
A'a.
Babu ruwanki wani. Why? Why? Ali, me dalilin sa za ka yi min ƙarya? A me ya faɗa? Kuma shi kenan sai a waye gari a ce kana da aure ni ban sani ba. To kuma in ka faɗi ka mutu kuma fa ya za a yi?
To wallahi ne ma dai abin da yake ƙara bani mamaki kenan. Ƙiri-ƙiri yaron nan ya ce kai ka matsa masa a game da magana auren nan. Abin da ya ce min kenan, ka auro 'yar abokinka kuka kawo masa. Ashe duk ƙarya yake shirya mu.
Ai haƙuri baba, wannan auren ne wallahi. Aka sai aka samu har aka yi shi. Amma ku tambayi Idi zai muku bayani.
Haka ne tabbas.
Attention Idi, attention, ƙarya kake yi. Da kai da shi gaba ɗayan ku tun kuna ƙanana ba a jin kanku. Shi za ka zo da kana gaya min cewa wai wai tabbas wai ya sani? Ba na son wannan maganar. Tun da abin ya riga ya zama ka ne, ni I'm out of this. Gobe goben nan zan koma gida, gobe goben nan zan tafiya ta.
A'a.
Haka ne mana.
Kaga Malam Tanimu, saurin fushi fa ba naka ba ne. Magana ta Allah, barewa fa ba za ta gudu dan ta yi rarrafe ba. Ali kai ya gado.
Meaning what? Haba wani, meaning what? Ni lokacin da ni iyaye na bari ne sai da suka min auren fara tukunna, sannan na zo na sake yin aure. Shi ma dan me ba zai bari ba ya jira tukunna sai an masa sannan zai sake yin auren.
To ai ka san wani abu? Magaji fa ya fi wanda ya gada. Yawwa.
Look, look wani, za fa ki bata min raina fa, ni fa bana so, za ki bata min raina.
Wato baba, don Allah ku yi haƙuri. Hajiya, don Allah don Annabi ku yi haƙuri. Mu ɗauki wannan al'amarin a ƙaddara wadda ta riga fata. Ali, ka ba su haƙuri.
Na? Baba, Umma, ku yi haƙuri.
Kai.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali ya cuce ni.
Lafiya?
Ali ya ci amana ta.
Menene ya faru?
Ali ya cuce ni.
Me yake faruwa ne?
Ashe duk ɗaukin da nake Na auren Ummul Khairi ashe mijina za ta aura?
Mijinki? Waye ya gaya miki?
Wallahi kuwa gani na yi ta daura akan difinta a wani group chat ɗin da muke tare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa alaikum salam.
Na ga kun tsaya wani ciko-ciko ne ke faruwa?
Namiji ne mata halin nasu. Wai kina jin ashe Ummul Khairi mijinta ne za ta aura?
Mijinki Ummul Khairi za ta aura? To ke waye gaya miki?
Waye gaya mu? Gashi na gani da idanuna. Fatima, duba ki gani. Duba ki gani, Fatima. Mijina ne.
Abdul.
Wani Abdul?
Ai ni ma shi ne mijina.
Shin wai ku bani dai in ga hoton nan. Ga waye wani Abdul ne wannan?
Gashi nan ki gan shi.
Ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kina nufi ke ma mijinki ne?
Mijina ne.
Lalle, ashe Ali ya daɗe yana yaudarar mata. Kenan ana nufi kenan ita Ummul Khairi bata san mu ne matansa ba.
Kuna ji ko abin da ya kamata ku zo mu tafi gidan su Ummul Khairi tun kafin ya yanke hukunci.
Lallai kuwa.
A'a, mu fara kiran shi din a waya tukunna.
A'a, kin san fa an ce idan baka iya kama barawo ba, shi zai kama. Kawai ku zo mu je. Kawai ku zo mu je. Haba, ku zo mu je mu sami Ummul Khairi mu tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya barka dai.
Ajiya, kin yi baki.
Maza ko mata?
Wasu 'yan mata ne.
To, kuma suka ce maka ni suka zo nema?
Kwarai, daga dukkanin alamu ma suna cikin damuwa ne.
Ok, ka ce musu ga nan zuwa.
Ai da kin iyale su kawai.
A'a. Dalin ka bari in je in same su in ga ko su waye, maybe masu son halittar zuwa bikin mu ne. Mara in je.
Idris, that's very good. Ka kyauta. Wato wannan abin sai tuna min da lokacin da muka tafi bakin daga a Bama. Idris, ya zama wajibi ka koyi yadda ake yin dodging. Dodging. Idan bomb aka jeho, to ka yi rubuta ciki.
To.
Ka yi rubuta ciki akalla 1 meter away from the bomb. Ba abin da zai faru.
To baba, idan kuma a gurin akwai kogi na madara fa?
You are saying true. You are saying the truth. That is the absolute truth. Wannan abin shi abin da za ka yi kenan kawai.
Hai.
Ali ne ko?
Wallahi shi ne baba. Bara in ji me faru.
Carry on.
Hello. Me faru? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Idi.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
Sit down. Sit down. Any problem?
Babu, ba problem. Babu.
Idi, stand at ease. Na san cewa akwai problem. Wato asirin Ali ne kenan ya tonu ko? Dama babarsa ce take kakkarewa take cewa kada in ce wani abu akai. Amma yanzu we are going together. Da ni za mu je duk inda za mu tafi. Eh.
Baba, babu komai fa.
Let's go in double. Tashi. Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Wuce, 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 wuce mu je. Wuce, wuce mu je. Mu je. Move it, move it, move it. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Mu je mu ɗauki babarsa mu tafi. Oya, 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 buɗe mota.
Ina son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne. Ka juyo na ce!
Wallahi mijina ne.
Baba, baba, ga hularka.
No, ka koma mota ka ɗauko min camouflage cap ɗina, tana nan a cikin mota na bari. Tana kan dashboard, ɗauko min ita.
Baba, nan da za mu zo gidan surukai ne, dan Allah dan annabi wannan ita tafi dacewa da kai. Kaga su ba su san ko wane ne kai ba.
Attention ED, you are making sense. Give me that.
A'a, ga hajiya ma.
Wani. In double, in double, in double. Come in.
Bara mu shigo tare da ita. A san da zuwa, san da zuwa, sannu.
Wallahi mijina ne.
Ni ma mijina ne, shi ne mijina da nake ba.
Me yake faruwa nake ganin jin hayaniya?
Ya cuce ni, wayannan duka wai matan shi ne.
What?
A'a, ba haka ba ne. A cikin wa'annan mata, matar ɗana guda ɗaya ce, ga ta nan Samira.
Umma, suna da gaskiya. Dukansu mata na ne.
Ali, dukansu matanka ne?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ali, yaya za ka yi mana haka? Me yasa za ka yi mana ƙarya? Yanzu Ali ka kyauta, me yasa za ka ɓata mana suna? Irin tarbiyyar da muka baka kenan.
Hey, listen. I don't want this raga taga nonsense here. Wani, let's go. We are out of this. We are out. Ba hannun ma cikin wannan magana.
Ah, babu, dan Allah ku yi haƙuri. Na san na aikata laifi, amma wallahi ba da gangan ne ba. Gaba ɗayan su nan na aure su ne bisa ceton rai da kuma ciro su daga halaka. Idan kuma ni ban taɓa ganin kowace daga cikinsu ba ma wallahi. Sai lokacin da aka ce in aure su, lokacin na fara ganin kowace daga cikinsu. In kuma ƙarya ne ga sanan su faɗa, su tona min asiri in ba gaskiya na faɗa ba.
A yalla bai, ba ni shiga cikin maganan nan tunda ni ma ta shafe ni. Ya kamata mu saurari uzurinsa, domin bai kamata a yanke wa ɗan adam hukunci ba tare da an ji ta bakinsa ba. Ali, me yasa kake mana yawo da hankali? Menene dalilin da kai mana wannan abun? Saboda Allah.
You go ahead, we are listening.
To, kowace daga cikinsu na tsince ta ne a cikin wani hali wanda idan na aure ta ɗin na taimaka. Da haka muka fara har na aure gaba ɗaya daga cikinsu, da gaba ɗayansu. A tambayi Idi, Idi shaida ne na komi.
A'a kaga, ai Idi shine tarkon ƙaryar taka, mu ba za mu yarda da ku ba.
A'a, Hajiya, wallahi tallahi ba ƙarya yayi a cikin maganarsa ba, duk abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa.
Kaga da Allah, da kai da shi ba zan yarda da ku ba. Saboda magana ta Allah, kai ne ma tarkon ƙaryar tasa.
You go ahead, we are listening.
Saboda haka ni dai yanzu abin da nake so shi ne a yi haƙuri. Na san cewa na yi kuskure saboda na yi ƙoƙari na ce ta rai. Ban sanar da ku ba, baba. Amma zan iya sakin su. Ke kuma Ummul Khairi ki haƙuri, ke ce wadda a ciki zan ce na yaudara. Ni kuma ba wai yaudara ba ce, na yi ne bisa kuskure saboda ina ƙaunar ki. Ita kaɗai ce wacce nake ƙauna a cikin su. Dukansu nan babu soyayya a cikin a tsakanin da su na aure su.
To da ka taka ji, ba zai yiwu ba. Ai wannan al'amari abin tausaya ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ban goyi bayan ka rabu da ko ɗaya daga cikinsu ba. Ka ci gaba da zama da su. Ai taimako ne.
To.
Ali, you are on duty. Carry on. Ka ci gaba da zama da su, ni ma na yadda. Kar ka sake su. No problem.
To baba, na gode. Ummul Khairi, ki haƙuri. Na san yanzu kina cikin wani hali sakamakon biki taɓa tunanin cewa akwai wata mata a tare da ni ba har na zo na aure ki. Kawu, ku yafe mun kuma.
Malam Ali, dan na ji dalilin da ya sa ka ringa yawo da hankali. Duk uba na gari ba zai ƙi namiji mai amana da sanin darajar ɗan adam kamar ka ba. Mu muke da alhakin aurawa Ummul Khairu miji, kar ka manta abin da na gaya maka. To kuma ka canci wannan abin da ya kai. Saboda haka aurenka da Ummul Khairi sai dai fa in kai ka fasa. Amma ni dai a matsayina na mai aurar da ita, na baka ita, za ka aure ta.
Na gode.
A jama'a duk da kuke gurin nan, ku shaida auren Ummul Khairi da Ali yana nan daram.
Alhamdulillah.
Akwai kuma gidanmu na gado.
Alhamdulillah.
Da wanda da ni da mahaifinta ne muka gaje shi, yana nan a cikin Nasarawa GRA.
Allahu akbar.
Yana da part huɗu. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Matansa huɗu, dama rabi nawa ne, rabi na Ummul Khairi.
Haka ne.
To ni na mallaka masa wannan gidan ɓangare ne gabaki ɗaya, je ya zauna da matansa a cikin gidan.
A tashin Idi, kai ma ya kamata ka nemo wacce zaka aura don ka ci gaba zama haka.
A ai mun gama wannan ma maganar, an yanke hukunci ai.
Asibiti.
Yanzu dai ni ma ina da alfarma guda ɗaya da nake roƙo, sai kuma na sami opportunity na wannan gurin, ga kowa nan yana sauraron mu. Don Allah, don Annabi, baba kai haƙuri. Ina son wannan maganar tsakaninku da Umma a manta, a dawo a haɗe.
To ni kuma a ni haka ni kuma zan maka zance shi kuma. Ɗan sa ne mai assistant.